A gare mu sosai. Kuma yanayin da muka shiga ciki yau shine don mun bar azkar ne. Don bakunan mu baya sabawa da alkhairi. Allah ya samu dace. A karamakallahu, tambaya na farko shine, ina ne mutum zai yi azkar na shiga masallaci? Shin a farfajiya ko ƙofa ko ƙofar shiga masallaci?
Ƙofar shiga masallaci, ba ƙofar shigowa farfajiyar masallaci ba. Wannan ƙofar, ba waccan ƙofar ta waje ba. Wannan farfajiya ba cikin masallaci ba ne. Nan wanda ake kullewa, wanda yake da rufi, wannan shine cikin masallaci. Ana ake yi.
Assalamu alaikum. Malam, ni ɗan kasuwa ne, sai wani ya ban kuɗi domin na ajiye masa, sai na haɗa da kuɗina ina juyawa. Shin menene hukuncin haka? Shin yana iya amfani da kuɗin?
Mai risala ya ce idan aka baka kuɗi ajiya, ba ka juya ba, ka ajiye. Juyawa daban, ajiyewa daban. To idan ka ɗauka ka juya, to yanzu akwai abubuwa guda biyu da suka faru sababbi. Na ɗaya shine duk ribar da ka samu ba taka ba ce. Saboda asalin kuɗin ba naka ba ne, da aka ribar da aka samu sai ka gaya wa shi mai kuɗin cewa na juya kuɗinka an samu riba. To in ya yarda sai ka ɗau rabi, ya ɗau rabi, ko ka bashi abinsa ka haƙura tun da baka nemi izininsa ba kafin ka juya. Sannan na biyu, idan kuɗin suka lalace sai ka biya. Saɓanin ajiya, in mutum ya baka ajiya ka ajiye a inda ya kamata, in an ɗauke ba da sakacin ka ba za ka biya ba. Amma tun da baka ajiye ba, zuwa kai ka sarrafa su a cikin kuɗinka, in an samu asara shi bai san wannan asara ba, sai ka kawo masa asalin kuɗinsa. Kuma haka zai ce maka. Cewa zai ni na baka ka juya? Na baka na ce ka juya, ni to in juya mana. Dama wataƙila buƙata ce ta taso min nake son ka ajiye mun, lokaci ya yi ka bani abuna ne buƙata. Saboda haka ya ce mutum ba zai juya kuɗi ba sai da izinin mai dukiyar. In kuma ya juya ba da izininsa ba, to ribar da aka samu ba tasa ba ce, sai ya nemi izinin mai dukiyar kafin ya amfani da ribar. Ko kuma wanda ya taɓa yin hakan kuma aka samu muwafaka. Amma shi ya sanar da shi, ya ba shi ajiyar kuɗi miliyan 2, sai ya ce masa maimakon a ajiye kuɗin nan miliyan 2, ga wani fili kusa da gidana za a siyar miliyan 2, siya mana a ajiye shi, wataƙila a samu riba. Kuma kaga ya fi safe da ajiye kuɗi cikin hatsari, ya ce ya yarda. Aka sai fili, bayan shekara 1.5 ya koma miliyan 5. Ya zo ya ce yana son miliyan 2, sai ya ce to yanzu filin ya koma miliyan 5. Ya ce a to shi kenan, mu raba riba. Yanzu an samu ribar miliyan 3, sai ka ɗau ɗaya da rabi, ka ban ɗaya da rabi. Yanzu maimakon a bashi miliyan 1.5, an bashi uku da rabi. Saboda a cikin dukiyarsa aka samu riba. Kaga annabi ya aiki wani ya ce je ka siyo min rago na dinari ɗaya kamar 80,000. Sai ya tafi inda ake samo shi da arha ya siyo guda biyu. Ya taho hanya sai wani ya ce yana so zai sai ɗaya dinari ɗaya, sai ya siyar mar. Sai ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam ragonsa da kuɗinsa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya na ga rago na ga kuɗi na, ya ce na siyo maka biyu masu arha, wani ya gani ya ce yana son ɗaya, na siyar masa da shi akan farashin yadda ka bani dinari ɗaya, shine na kawo maka ɗayan. Annabi ya ce kai ku Allah ma albarka. An ce saboda wannan kalmar da annabi ya gaya masa alaihi salatu wassalam, ko ƙasa ya siyar sai ya ci riba.
Allahu akbar.
Ga amfanin gaskiya ke.
Wannan kuma yana maganan cewa ana ba da bashi amma kuma da ruwa a ciki, yana iya amsa?
Qur'ani ya fito kare ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba wa man ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun yarfa'u Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Kuma ka ce wani ya maka fatawa ka ci riba, shi ya shiga wuta. In za ka ci abinka ka ci kawai, in ka je lahira ka fitar da kanka. Amma ba wani mutum da zai ce maka ka je ka karɓi kuɗi da ruwa, saboda shi riba rashin tausayi ne, shi yasa Allah ya fito iyaƙe shi. Idan aka buɗe ƙofa masu riba suna inuwa, mu masu aiki muna rana, to za a wayi gari wallahi duk abin da kake juyawa na wancan na inuwan ne. Kuma shi mai riba baya karɓa asara, baya karɓar faɗuwa, baya karɓar mai da kuɗi. In an yi asara, kai da kake rana kake juyawa taka ci. In an rasa ma abun, kai ka rasa.
Kuma kullum a gurinsa riba kake ci shi. Ko ka ci ko baka ci ba a gurinsa yana bin ka riba. Shi sa Allah ta'ala ya ba tausayi a cikin wannan, shi sa ya hana. Yace kawai a ba mutum mudaraba, amma ba in shi da sababbin bankuna yanzu da muka ƙaurace musu ba gashi suna ta fitowa ba yanzu suna ta cewa a zo a yi mudaraba, a yi sukuk. Sukuk halal ne ka je ka zuba kuɗinka a sukuk, saboda kwangila gwamnati za ta bayar aiki, kowa a bashi riba gwargwadon abin da ya saka. Kaga ya zama mudaraba. Sannan gashi ana buɗewa cewa ka kawo kuɗinka a yi mudaraba. Mudaraba akwai riba akwai asara. Amma shi riba ba asara ta ɓangaren su sai dai ta ɓangaren ka kawai. Yasa muka daina da kansu za ka ga duk bankunan Najeriya tunda mu ne muke zuba kuɗi a bankuna. Za ka ga sun dawo sun ba abin da muke so. Yanzu har a Ingila akwai bankin musulunci, har a Ingila cikin Turan ma akwai bankin musulunci. Ashe kaga bai kamata a ce ba bankin musulunci a Najeriya kuma akwai shi a Ingila ba. Sun duba sun ga ba zai cutar da su ta ɓangaren addini ba kuma zai amfana da su ta ɓangaren tattalin arziki. Suka ce sun yarda a yi halal hotel, a yi halal guest house, a yi halal hotel, a yi halal banki. In ka je Ingila akwai inda za ka ci abinci za a ce maka nan ɓangaren halal ne, ba alade, ba kare, ba jaki, babu tsiran alade. Duk abin da ka ci a gurin nama ne da kifi kuma halattacce sai da aka yanka. Ai bai kamata a ƙasashen musulmi a samu wannan sakacin ba. Za ka mu ƙaurace wa bankunan ruwa, mu dawo bankuna namu waɗanda suke kwatanta musulunci. Ya fi a ce ba a musuluncin gaba ɗaya.
Malam, ko masu kwatantawa, misali masu ba da bashin gina gidaje, ana ɗan ɗaura percentage ga ma'aikata.
Suna masu kwatantawa?
Eh, na masu kwatantawa.
Ai su masu kwatantawa ba za su baka kuɗi ba yadda suka gaya mana. Sai dai ka nuna fili ko ka nuna guri sai su siya. In suka siya sai su siya maka. Ni na yi wata mu'amala da su, na ga yadda suke yi, na karanta takardar kuma na gani. Ba za su taɓa ɗaukar kuɗi su baka kai ka je ka sayi fili da kanka ba. Kuma dama abin da riban shine a baka kuɗi zalla. Amma aka siyan maka da gida, aka ce ka biya hawa biyar, in kuɗi hannu ne miliyan 5, in bashi ne miliyan 10. Wannan shine abin da su Sheikh Usaimin suka halatta, suka ce wannan bai'u taqsid ne ba laifi. Kuma yanzu a haka ake mallakar gidaje a Saudiya, ake mallakar motoci, ake mallakar kaza. Sai aka maka gashi gida ne mai farashi biyu. In za ka biya yanzu, yanzu, yanzu miliyan 100. In sai bayan shekara 10 za ka biya miliyan 200. Sai a gaya maka taksit ɗin za ka dinga biya duk wata, duk wata, duk wata, ka ba da percentage kaza yanzu sannan ka ci gaba da biya zuwa shekara 10 ka gama biya ya zama naka. Wannan suka ce babu laifi don ciniki aka yi da kai na gida, ba kuɗin aka baka kai ka je ka gina gidan da kanka ba. Amma duk wanda ya baka kuɗi ka je ka gina gida da kanka ya danƙa maka kuɗi, to ko mai kwatantawa ne ƙarya yake. Tunda in ya baka kuɗi, kuɗi ya baka kuɗi yake son ka dawo da su. Amma wanda ya baka gida ciniki kuka yi, in ka kasa sai dai a sai da gidan su ɗebi nasu kuɗi. Kuma za a sai da gidan ne a farashin lokacin ba a farashin karya ka ba. Yanzu misali sai gidan suka siya maka da shi miliyan 100. Kafin ka gama biya sai koma miliyan 200. To zuwa za su yi in za su sallame ka ka kasa biya. Gidan za a siyar miliyan 300, sai a duba fasantin ɗin da ka saka nawa ne. Misali ka saka 100, su suna da 80. To ribar da aka samu sai su saka maka kaso 20, sai su ɗau 80. In 50 ka saka, su suna da 50 a shayar, kai kana da 50. To idan ka kasa sai a raba ribar siyarwar da aka yi, sai ka ɗau 50 su ɗau 50. In 90 ka saka suna da 10. Don an siyar kai kana da ribar 90, su suna da 10. Wato kana sake saka kuɗi kana rage nasu shayan kana ƙara naka. In baka saka ba kuma nasu ya fi yawa a ciki. Misali an ce maka gidan nan miliyan 100 ne, sai ka saka 10. Kaga su suna da 90 kenan, kai kana da 10%. To sai ka kasa biya, a iya nan ka tsaya, sai gidan aka zo a yi masa farashi sai koma miliyan 150. To in suka siyar sai su ɗauki, sai su ɗora maka miliyan 5 akan wannan goman taka. Su kuma sai su ɗauki 49 saboda su suke da kaso 90 a cikin abin da aka siyar da gidan. To kaga wannan ai wazihi ne. Aƙalla an kauce ma baka kuɗi zalla da in ka je suka ɓare ko ka kasa ginin kuɗin ake so ka dawo da su. Wannan ko gida ne aka yi ciniki, kana da shaya suna da shaya, ga gidan takardu na hannunsu baka gama mallaka ba. Amma za ka shiga ka zauna, amma baka gama mallaka ba. In ka kasa biya sai a ce to a siyar. Kai ma da kanka za ka ce a siyar. Don an siyar ba za ka yi asara ba, domin gidan ya tashi. Sai a ce to nawa kake da shi kaso a cikin gidan nan da za a siyar? 20, miliyan 20 na baku a 100.
Yanzu ga wani ya zo zai siya miliyan 200. Ka san kai kana da 20 ne, mu muna da 80. To ga wani ya ba da ribar 100. Nawa ne naka kenan a ciki? Miliyan 20. Su kuma suna da nawa? Miliyan 80. Haka shi kenan kama ci riba. To wannan ya fi sauƙi da saboda shi asali bashi ta aka yi a baka dan a samu lada. To ai banki ba zai baka bashi shi ya zauna yana ta samun lada. Ya zai da ma'aikatansa? Yanzu yadda za ka zo kai sallama, in sallama da ƙofa, ya kamata ya sallama da kai. To in sallama da kai ce ba ni miliyan 10. To a ƙa'ida fa miliyan 10 nan a wajen Allah kamar ka bani biyar ne sadaka. Ba zan ƙara maka ko kwabo ba, lokaci na yi zan baka goman ka ce Alhaji Bala na gode. To wanzu wa zai maka wannan? Sai mai tsoron Allah, haka mai dawowa da shi. Yanzu mutane in ka ba su bashi sai ku ɓata. A can ka ba masoyinka bashi sai kai asara biyu, kai asarar kuɗin, kai asarar masoyin. Saboda yanzu mutane ba sa son biyan bashi. Mutum zai zo ya fashe da kuka ya ce dan Allah ranta min ɗari, mata ta ce an kai ta asibiti waye, da ya samu ɗarin kuma sai ya ce wata buƙatar ta sake faɗuwa kan ɗarin. Kai shi ƙara ya ce baka da mutunci akan ɗarin za ka kai abokinka ƙara, ka bar masa kuma gobe ya dawo. Bashi rigima, yasa Annabi ya ce kakka ci bashi in ba dole ba. Amma bashi da muke ci na riba na jin daɗi ne. Yanzu ƙarfinka shine one bedroom. Sai ka zauna a one bedroom har lokacin da Allah zai baka three bedroom. Amma kaga kowa da five bedroom sai ka je ka ce a baka bashin five bedroom. Wa ce maka ci bashin kuɗin five bedroom? Tunda Allah bai kai ka five bedroom ba. Sai ka tsaya a one bedroom kai ta manage har Allah ya kai ka lokacin da zaka iya kaiwa can. Amma ka je ka ɗauko ka ga katuwar mota ka ce a baka bashi, ka ga katon kaza ka ce a baka bashi, an baka basussuka sun cinye albashi. Ka zo ka ɗauki 500,000 kuma a ciki ka ba wa bankuna 450. Ka shiga gida da 50,000 ko ba a yi cefane ba. Yasa bashi Allah raba mu da cin bashi na riba.
Wannan mai tambayar ana ta haihu ne ana bin ta azumi. Wannan shin malam za ta ciyar ne ko za ta rama ne?
Ya dangana ga dalilin shan azumi. Jinin al'ada ne ya hana ko shayarwa ce ko kuma nauyin ciki ne. Idan jinin biki ne ya hana yin azumin to dole ta rama, sai ta bari in ta gama jinin ta warke sai ta rama. In kuma dalilin shayarwa ne ko dalilin ciki ne, tsoron ciki kai ya wahala ne, ko kuma tsoron ba za ta samu madarar da za ta sha da yaro ba ne, to wannan tana da damar ciyarwa ko ramawa a cikin azumin, ko ta rama adadin azumin ko ta ciyar da miskinai adadin azumi.
Sannan biyu, tana iya sallah da goyon yaro a bayanta?
Za ta iya sallah da goyo amma ta sa masa abin da ba zai fito da fitsari ko kashi ya taɓa jikinta ba.
To saboda lokaci akwai tambaya, a yi haƙuri, amma mafi yawan tambayan nan malam suna buƙatan addu'a, musamman kamar wannan: malam, ina neman addu'a don Allah in samu miji na gari. Sannan Allah ya shirya da ni, Allah ya shirya da ni daga afkawa hannun mazinata.
Ga su nan a gaban ku. Amin.
Sannan na biyu, akwai wanda suke buƙatan addu'a da bashi ya masa yawa.
Wato ni mamakin da nake yanzu mata suna yawan kawo ƙarar cewa mazansu suna zina. Dan na jin a satin nan na amsa irin wannan tambayar ta fi 10. Daga rana ita Lahadi da muka yau Asabar ne ko? To daga Lahadi da na yi karatu a Rahiqul Maktum da kuma karatun Muwaɗɗa Malikin da na yi a Kano, tambayoyin mata da wanda suka bugo min waya sai su dinga cewa mazansu suna zina. Ban san dalilin da ya sa zina ta ɓarke a cikin mazan aure haka ba. Wata ran kuma laifin matan ne. Mutum yana son ƙarawa kin hana. Ko? To, me kika ce yake yi kenan? Yana da hali, yana da sha'awa, yana da kuɗi, yana da wani gidan da zai aje waccan, yana da cefanen da zai bata bai taɓa naki ba. Kuma kin hau kujera kin ce wa hadaki la sharika laki. Ga mata a ofis, mata a gida, mata a kan hanya. Yanzu kawai mace fa sai ta haɗa waya kawai ta bugo kawai ta sa'a wa zai ɗauka. Da Allah wane ne? Ka ji bai ta bugo, amma tana tambayar ka waye. Ka fito nan ka a'a Alhaji ya haƙuri da Allah wallahi manta ne to ka amma dai mu gaisa. Kenan to ko zaka ban to zan iya kiran kan anjima.
Sai ga mace sai ta maka test 100. Tun kana gogewa zuciya yau da gobe sai ka fara cewa bari yarinyar nan gani kwana biyu na ga bata ma fito bari in kira ta. Sun cika gari ne malam suna son aure. Kuma ita tana danna 'yan mata 10 a gabanta ko takwas, tana ta cewa Allah ka musu miji. Kuma ga mijinta shi kuma ita kaɗai ce. Shi sa wani malami ya ga wani yana ɗawafi, ya Allah ina da 'ya'ya huɗu ka ba su miji. Ya Allah ina da 'ya'ya huɗu ka ba su miji na gari. Sai da ya gama ya ce a karama ya ce masa zo. Ya ce ka san magani? Duk wannan da kake ta faɗa Allah ba su miji, Allah ba su miji, akwai aikin da za ka yi sai Allah ya kawo musu miji. Ya ce menene? Ya ce matan ka nawa? Ya ce ɗaya ne. Ta ce je ka ɗauka wani ka shiga gidanka, Allah zai kawo wanda zai ɗauka wani ya shiga gidanka. Ka gwada ka gani, ni na gwada na gani, ce ka gwada. In dai ka ɗauta wani, wallahi Allah zai kawo wanda zai ɗauta. Sai da gida ya ce hajiya, ya ce an samu magani, ce alhamdulillah. Alhamdulillah, gode Allah. Ya ce amma wani malami ya bani shawara ya ce wannan ɗawafin da kake Allah ya ji ka, amma yana son kai wani aiki da zai cika maka. Ya ce wani aiki ne? Ai sadaka kowace iri sai a yi. Ya ce ba sadaka ba ce. Ta yin ƙara aure, ni ma wani yana nan yana addu'a Allah ya kawo masa miji na gari, to in ɗauko ta gidan wani Allah zai kawo wanda zai ɗauki gida. Ta ce a wannan munafiki ne. Wannan ba malami ba ne. Ya ce ai ko duk da haka hajiya sai an gwada. Kashe ni za ka yi ce to sai Allah ya ji kanki. Malam ya tsaya aka yi dalin, aka yi dalin, aka yi rigima, aka jijjigar, ya shigo da ɗaya. Malam bai wata 6 ba duk hudun nan suka fita. Allah ya kawo musu miji. Kin hana a shigo da wata kuma ki sa a fitar da wata, a fitar da ita a kai ta ina? Yana shigowa baba. Zo za ka gwada. Wanda yake da 'ya'ya mata da yawa, ko da zo ta ce mun waya kana muna tare da sakatare ko ta bugo take cewa dan Allah ya mun addu'a 'ya'yana huɗu malam har yanzu sun gama jami'a suna zaune a gida ba miji. Akwai wannan barazanar sosai. Musamman waɗanda suke manyan unguwannin da ba a shiga. Ka gani? In kana so ka aure da ya kamar da ita ƙauyen ku. Allah yadda mai keke zai iya zuwa, mai babur zai iya zuwa. Amma kana katon gida da kare ma kare ya hana mutane shiga, ba wanda zai zo zance. Kuma an ganta a katuwar mota da katuwar waya ba ma wanda zai mata magana. Ka ƙwace wayoyin gaba ɗaya ka bata yar irin wannan yar 500, yar 1000, ka bata irin wannan. Ta daina shiga mota. To wani ɗan talaka zai iya wucewa wani mutumin kirki ce wannan ko dai da ɗan sauƙi sauƙi bari in saya. Amma wani da ya ga bilan zai ce a wannan tafi ƙarfin sai juya je gidansa ya gaba. Kuma irin waɗannan an fi samun na kirki. Da shi ba zai wani alfahari ba, shi murna zai ma ya ji daɗi an bashi. Saboda haka muna addu'a ‘ya'yanmu duka Allah ya kawo musu miji na ƙwarai. Allah ya aurar da su, Allah ya sa su samu inda za su huta. Mata kuma da suke ta kawo ƙaran damuwa akan halin da mazan suke ciki, suke sun gansu suna waya, sun gansu suna chatting, sun gansu suna kaza. In kuma ta magana ya ce a'a, in kika damu ki fita. Yanzu barazan da ake wa mata sai a ce ta fita, to ta fita ina za ta? Ka riga ka cinye mata ƙuruciya, ka cinye mata kyau, ka cinye mata lafiya. In ta fita ba mai ɗauka, ta zamo sauranka. Wa zai ɗauka? A gani ba ta da lafiya, ka cinye lafiya, ba ta da ƙuruciya, ka cinye ƙuruciya, ba ta da kyau, ka cinye kyan. Ba yarinya ba ce ka cinye wannan, ta gama haihuwa a gidanka, to ta tafi gidan wa? Iyayenta duk sun mutu, unguwar can da ba a santa ba, a nan aka santa a gidanka. Daga ya ga ka ƙara ɗau jakarta sai ka fita ka barta. Ka ce ta fita. To mutane su daina matan su barazana da zan kore ki ko zan fitar da ke ko gidana ne. Karya musu zuciya muke muna faɗa. Kar ka kuskura ka ce gidanka ne. In hajiya ai gidanki ne. Ai ni ma naki ne, ni komai naki ne, komai ya lalace duk naki ne lalace, sai ta ji daɗi ta gyara abunta. Amma me yasa aka lalata mun kaza, me yasa aka yi mun kaza, kullum kana wallahi kika fita a bakacin aurenki, duk ba daidai ba ne. Ku dinga ba su dama suna jin a wata masarauta suke da su suka kafa ta.
Dan wannan girman kan nasa a ta haƙuri da shi. A ta lallashi su. Sai inda kaga za a keta doka Allah, nan ne Allah ya ce ba lallashi. Ka ɓata rai yadda annabi ya ɓata rai. Wannan na Allah ne, in ya bari aka lalata na Allah ko bala'i ne zai same mu iri iri. Amma ba na Allah ba ne ka sassauta. Allah ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa. Masu larurori da masu bukatu duka da suka rubuto, muna fata kowa Allah ya yaye masa damuwarsa, kowa Allah ya biya masa bukatarsa. Allah mun yi kamun kafa da sunayen nan naka waɗanda an roƙe ka da su kake amsa, an nemi buƙata kake biya. Allah mun san ka ji mu, ka san mu, ka gan mu. Allah kana da kirki, baka da rowa, ko mun ga ka ba wasu muna sa rai mu ma ka ba mu. Allah ka yaye mana dukkan damuwa da bakin ciki. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah kowa a wajen aikinsa ko a sana'arsa ko a nomansa ko a kiwonsa, Allah ka bashi nasara, ka tsare shi dukkan abu. Allah muna roƙonka ƙasar mu ka bata lafiya da zaman lafiya. Zaɓe da muke fuskanta, Allah mun baka zaɓi, ka zaɓo mana nagari wanda za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a ƙarƙashinsa. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka da kake rabawa, Allah kaka haramta mana. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Imam Umar Sanda zai mana